Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Hezbollah, wato na Lebanon, wallahi sun fito. A yanzu yanzu nan cikin daren nan suna nan suna ta ruwan bama-bamai a Haifa da kuma Tel Aviv. Wato dakarunmu, dakarun Hezbollah sun ɗan kwanta saboda irin rikicin munafurci a tsakanin Lebanon wanda ya hana su aiki. Hakan ya ba ƙasar Yahudu dama ta dinga kai musu hare-hare, tana musu ɗauki ɗaɗɗaya, wanda a yau yau ɗin nan suka a jiya jiyan nan ƙasar Yahudu ta kai a ƙasar mamaya ta kai wani mummunan hari a wasu ƙauyuka, inda dakarunmu, dakarun musulunci na Hezbollah suka fito suka yi wa gwamnatin ƙasar warning akan cewa ta ɗau mataki, kuma a ɗazu-ɗazu nan ta sake kaiwa. Wato dai a yanzu haka dakarunmu sun kuna, ba sa jin kira, sun fito da mizali mizali mai ƙarfi, kuma sun ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a yanzu cikin daren nan. Wato jama'a fa, idan muka tsaya muka duba fa, abin yayi daidai. Dakarunmu na Hamas sun taso da ƙarfinsu, dakarunmu na Yemen kuma sun canja kayan aikinsu yanda babu yanda za a kai musu hare-hare ko a samu nasara a kansu. Kuma ga dakarunmu na Lebanon, wato Hezbollah, su ma a yanzu haka sun fito da ƙarfinsu. Alhamdulillah jama'a, sai a ci gaba da addu'a. Kuma ba inda suka dosa sai zuciyar duniyar munafukan musulmai, kuma zuciyar duniyar Turawa da Nasarawa. A yanzu dai haka Tel Aviv, ko kuma in ce ƙasar mamaya, tana nan tana ta iban gashin mamayar makaman missile na Hezbollah, wanda kuma ta wani ɓangare ga kuma gobara ita ma ta taso su gaba. Jama'a, wallahi addu'o'in da muke yi ne, kuma muna sa ran cewa bi iznillah Hezbollah sun fito kenan, kamar yadda dakarunmu na Falastin ma suka fito kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar Yahudu a yanzu haka gobara ce ta tashi a yankin Nahariya da kuma sauran yankuna, wanda tana nan tana ta cin ƙauyuka ba adadi? A yanzu haka ana ta ƙoƙarin fita da sauran jama'a na yankin, na sauran biranen da wuta ta tinkara. Jama'a, wuta ce fa wadda tafi ƙarfin wutar ƙasar American wanda muka kawo muku ita a baya, tafi ƙarfin irin ɓannar da ta yi. Wato wutar tana mamaya ne kuma tana gudu a cikin tana bala'in gudun da ya fi tunanin mai hankali. Jama'a, wannan wutar fa, irin ƙarfin da take da shi, kuma cikin ikon Allah wannan wutar babu iska ɗaya da take ƙara mata ƙarfi, babu wani hadiri ko kuma wani ruwa da yake ƙara mata ƙarfi, haka kawai take bala'in gudu. Kuma har yanzu ƙasar Yahudu bata tabbatar cewa meye dalilin gobarar nan ba. Har yanzu bata san meye dalilin wannan gobarar ba. Wato a yanzu dai haka wutan nan ta tunkari Nahariya, tana nan tana ta cinta, ana ta ƙoƙarin fita da mutane, wasu ma wutar ta gama da su, ƙauyuka kan ba a magana su. Don a yanzu haka ana tunanin cewa jama'a da dama na ƙasar Yahudu wutan nan ta shafe su, jama'a da dama kuma sun samu rauni an fita da su, banda yanda ake jigilan kwashe mutane da kuma sauran garuruwan da wutan nan ta tunkara. Wato wannan wutar tunda ta tashi ba wai guri ɗaya ta yi ba, bazuwa take, tana ta tafiya ko ina, kuma har yanzu ba su tabbatar da cewa ga inda wannan wutar ta tashi ba ko kuma ga dalilinta, amma dai ƙarfinta ya wuce misali. Ikon Allah kenan. Wato ƙarfinta ya wuce misalin, ya wuce misali. Yanzu haka sun rasa ta ina za su bi, ko kuma in ce ta ya za su yi su kashe ta. Kuma a bisa dukkan alamu ba su da irin wannan kayan aikin na kashe gobara, tunda har yanzu wutan nan babbaka take, tafiya take yi, gudu take yi, amma har yanzu ba ga irin wannan jiragen na ruwa wanda suke iba ba, daman kuma ba su da ruwa a kusa. Amma dai a yanzu haka jama'a, a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara wannan wutar ƙarfi, Allah ya sa ta shiga har cikin babban birnin su, babban birnin Tel Aviv. Mu mun san daman cewa wannan zubar da jinin da take yi, da kuma wannan kashe yaran da take yi, da wannan mugayen hare-haren da take yi na gaira babu dalili a Gaza, wanda take kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba, mun tabbatar da cewa sai Allah ya fito musu da masifar su. Allah ya gama a American, wato wanda ya faru a kwanakin baya, a yanzu kuma gashi ya shigo Yahudu. Wato na Yahudun ma ya fi tunani, ya fi batar da hankalin mutane, saboda na ƙasar American za a iya cewa akwai iska, akwai ruwa, akwai dai wasu abubuwan da suka kawo ta, akwai dalili. Amma ita wannan babu dalili, amma tana gudun da ya fi ƙarfin na American, tana tafiyar da ya fi ƙarfin na American, tana cin dajin da ya fi ƙarfin na American, kuma tana tunkaran garuruwa ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara wuta, Allah ya ƙara wa ƙasar Yahudu masifa, Allah ya ƙara ɗaga wannan wutar, ya ƙara mata ƙarfi, Allah kar ya kashe ta, kamar yadda suka ci gaba da lugudan wuta akan ƴan uwan musulmi, Allah ta yi musu lugudan wuta na ɓangaren gobara. A ci gaba. Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen fa suna nan suna barar da jiragen ƙasar America yadda kuka san fari. Yadda kuka san fari. Dama shekaran jiya sun fito sun yi alƙawarin cewa nan gaba babu wani jirgi da ya isa ya kawo musu hari. Cikin ikon Allah ko yau ɗin nan sun fara suna taɓarar jirage marasa matuƙan ƙasar America da kuma manya-manyan jiragen su, wanda jiragen su wato F-32 da kuma F-15, wanda su ma suka dinga barar da shi.
Wato dai yau ƙasar America ana nan ana jika mata aiki ta ko ta ina. Bayan barar da wannan manya-manyan jiragen fa, kuma suna kai manya-manyan hare-hare zuwa cikin babban ƙasar Tel Aviv kenan da kuma wasu yankuna na ƙasashen Yahudawa. Wato dai Yamanawa, mutanen Allah, a yau ɗin nan sun fito da aikinsu. Mato jirgi mara matuki kaɗai sun barar da kusan guda bakwai, banda jirage masu matuki a cikinsa, da ga kuma irin manya-manyan jirage da suka dinga barawa a cikin ruwa. Wato alhamdulillah jama'a, a ci gaba da addu'a fa. Dakarunmu sun fito da ƙarfinsu ta ko ta ina. Yadda Allah ya dan ba su dama aka tsaya aka fuskance su, yanzu fa damar ta dawo hannunmu fa, inda dakarun Hamas suna nan suna ta barar da su, kuma dakarunmu ne ma suna nan suna ta barar da su. Wato dai wannan satin dai babu sa'a, babu sa'a. Jiragen ƙasar America nan gaba irin wannan jirgi ta dinga kai manya-manyan hare-hare Yemen, suna ta barar da talakawa, suna ta kashe talakawa, babu shi. Sun fito da wannan makaman da suka yi alkawari da shi, suna nan suna ta zabtaro jiragen su, sai saukar da su suke a cikin Sahara, suna ta bombing ɗinsu, suna ta jawo su. Abin da ba a cewa komai sai alhamdulillah. A ci gaba da addu'a ana. Wato jama'a, assalamu alaikum. A zan yi bayani ne akan yadda aka ga tsakanin jiya da yau ɗin nan Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, yana ta tura ɗaruruwan sojoji Falastin, inda ya ce wai za su je su kare 'yan uwa na Gaza, za su kare 'yan uwanmu na Gaza wanda ƙasar Isra'ila take kai musu harin bama-bamai, kuma za su kare 'yan uwa na Kudus kenan, na yankin Kudus, Jerusalem kenan, waɗanda suke a zaune, musulmai da suke wannan gurin, wai za su kare su daga hare-haren ƙasar Isra'ila. Wallahi jama'a, ƙarya ne. Wallahi wa'annan sojojin an tura su ne domin su je su yaƙi dakarunmu na Hamas. Ya tura su ne domin su je su yaƙi dakarun Hamas, ko kuma ce dakarunmu na musulunci na Gaza gabaki ɗaya. Musamman cikin kwana biyun nan, irin ya gargargazar da sojoji dakarunmu, dakarun musulunci na Hamas na kowane ɓangare suke ragargazar dakarun Yahudawa, yanda suka kutsa suna ragargazan su, suna musu kwantan ɓauna, suna kashe su, kuma suna kama su da hannu. Wato irin abin da ba su taɓa tunani ba ne suka ga ya faru a cikin satin nan. Wallahi nan take sai aka hango Erdogan yana tura ɗaruruwan sojoji, dubunnan sojoji, dubunnan sojoji cikin a Gaza. Wallahi ya je, wa'annan sojojin sun shiga ne domin su taimaka wa Yahudu, su taimaka wa American. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan bawan Allah fa shine duk wani abu na musulunci za ku je na magana. Daman already mun riga mun gaya muku shi, kun san shi waye ne, kun san meye manufarsa, kun san irin gudunmuwar da ya ba da a Syria, kuma kun san irin gudunmuwar da ya ba ƙasar Yahudu tun a da na sojoji ma, da ma irin gudunmuwar da yake bata na kayayyakin abinci da na mai da na dukkan wani masaruhun rayuwa, wanda babu wanda bamu kawo muku shi ba. To yanzu cikin ikon Allah da dakarunmu suka fito da ƙarfinsu, suka fito da manya-manyan makamansu, suna ragargazar dakarun Yahudawa kamar mi, kamar mi. Wallahi wai sai kawai gashi nan ya tura ɗaruruwan sojoji, sama da sojoji 3,000 ya tura su a yanki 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 na Falastin, wai na yunƙurin su kare wai al'ummar da ƙasar Yahudu take kai musu harin bama-bamai. Dan girman Allah, idan har zai kare ƙasar Yahudu wanda take kai harin bama-bamai, Gaza ya kamata ya tura? Ai ƙasar Isra'ila ce ko? Ga ta nan ita ce take ruwan bama-bamai babu dare babu rana. Ita ya kamata ya je ya kai wa hari ga dangadan ai fito na fito, ko kuma al'ummar Gaza? Ya kamata jama'a mu gane wa'annan munafikan Laraba, wa'annan munafikan na musulmai fa an yi walƙiya mun gansu. Duk wani abin da za ku gani sun fito da shi, wallahi azin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika ita ta tsara musu. Saboda haka al'uwanmu, ƴan uwanmu musulmai na duniya gabaki ɗaya, masu jin wannan yaren namu da ma wa'anda ba sa ji, masu bibiya na, muna buƙatar ku dage da addu'a musamman akan dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, saboda sun fito da ƙarfi. Yanzu ƙasar Yahudu, ƙasar Isra'ila ba za ta iya yaƙar su ba, har ma ana tunanin cewa za a cire su a je a ƙara musu training. Malamai, shiga ɗaya suka yi fa, suka musu wani duka. Na rantsi da Allah, yanzu ana magana cewa Golani, sojojin da ake cewa sun fi kowane sojoji iya training a duniya, yanzu ana ƙoƙarin janye su a je a ƙara musu training. Shine aka shigo da kuma ƴan uwanmu musulmai mu zo mu ta kashe junanmu. Ubangiji Allah ka raba mu da munafurci. Allah ka raba mu da munafurci. Wai yau musulmi ne yake goyawa arne gindi har yake taimaka masa a cikin yaƙi da kuma siffar zamba cikin aminci, bayan an riga an gano su. Yanzu ba sun shiga ba, don girman Allah bari ku ga yanda za a yi da su. An riga an su daman already dakarunmu sun san su waye su, kuma sun san dalilin da me yasa suka shigo. Yanzu suna nan sun je sun shiga Jerusalem, sun shiga Kudus, sun shiga Kudus kenan, wai za su kare masallacin Aksa, kuma sannan sun shigo wasu yankuna na Gaza bayan Yahudu an mata da gargazan da aka daɗe ba a yi mata ba.
Jama'a, ci gaba da addu'a, a sa al'ummar Falastin cikin addu'a. Ubangiji Allah tsare su da ma sauran ƴan uwan musulmai gabaki ɗaya da suke wannan gwagwarmaya. Wannan shine kaɗan daga cikin irin misalan munafurcin da muke gaya muku akan wannan bawan Allah, wanda su ba wai sun fake da addinin musulunci ne kuma suna karya addinin musulunci. Amma cikin ikon Allah, yan uwa musulmai da yawa sun gane inda suka dosa kuma sun gane manufarsa. A yanzu haka daga cikin wa'anda aka tura 'ya'yansu suna nan suna buga zanga-zanga akan cewa ba su yarda da 'ya'yansu je wannan gurin ba. In dai har ka zai kare Falastin ne, to ba wai ya tura sojojin cikin Falastin ba, a ya je ya yaƙi ƙasar Yahudin gadan-gadan, tunda ta can take aikowa kuma take aiko sojojinta. Wallahi mutanen nan sun mayar mu musulmai jahilai, sun mayar da mu daƙiƙai. Saboda haka jama'a, da Allah a ci gaba da yi wa 'yan uwan musulmai addu'a. Su kuma wa'annan munafukan musulman, Ubangiji Allah ya karya su. Wa'annan sojojin da aka tura, Allah ya sa sojoji ne waɗanda za su gane su gudu. In kuma da gaske yaƙar dakarun namu za su yi, to Ubangiji Allah ya sa yanda suka fita, Allah yanda suka shiga, Allah ya sa kar su fita. Yanda suka shiga da kafafuwansu, Allah ya sa kar su fita daga cikin Gaza, Allah ya sa su fita da gawakinsu. Allah kar ya ba su nasara akan Falastin. Duk irin kisan da ƙasar Yahudu take wa Falastin, wai yanzu maimakon yayi magana ya gyara, duk wani taimako yana yi mata, duk wani taimako yi mata yake yi, maimakon ya yaƙe ta gadan-gadan in har da gaske zai yi. Ko da yake dama mun ga sun yi alaƙa a Syria, mun kuma yanzu gashi ne suna neman yin alaƙa, saboda yanzu sun tabbatar da ƙasar Yahudu ba za ta iya ba, shine ake so a shigo da su kuma a zo a gara tsakanin musulmi da musulmi. To Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya kare addinin nan nasa. In dai wa'annan jagororin su za mu zuba ido mu ce za mu dinga kallon su a matsayin jagorori, wallahi jama'a ba jagorori ba ne, jagorori ne masu yaƙar addinin musulunci. Ba abin da za mu yi sai dai mu ta yin addu'a, Ubangiji Allah ya karya su da su da mabiyansu Yahudawa, Allah ya karya su da ma masu tunani irin nasu, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.